Baya. Muna fata in mun saba musu ko mun taka hakkinsu a ciki, watakila ba da sanin mai gidana ne ba, su yafe mana, amma muna musu godiya ba iyaka.
Yau muna 18 ga watan 7 shekara ta 2025, suna na Kaltum Halin Bajitami. Ina so matasa, duk lokacin da kuka zo ku live ɗinmu, idan kun ga mun aje abu akan allo, to abin da muka ajiye akan allo shine za mu tattauna a kai. Ya kamata ku karanta shi, in kuka karanta shi automatically za ku fahimci me muke so mu tattauna a cikin tafiyar tamu. Kuna ji na ko? Afwan, mura mura ce, ba kafa kama ni mura, na fi ƙarfin ki insha Allah. Abin da yasa nake so ku karanci abu in kun gan shi, domin ku amfana, ku san ma me ake so a yi magana a kai. Ɗaya daga cikin alamar al'umma mai ilimi, yanzu inda aka ci gaba a duniya, in kana tafiya baka tambaya. Ko duk inda kake so ka je ga nan a rubuce, sai ka daga kai ka karanta kai tafiyarka. Duka mutumin da ba zai koyi irin wannan ba, to in ya je ƙasashen waje zai ɓata. Domin yanzu a ƙasashen waje in ka tambayi mutum ma zai nuna maka allo abin da kake tambaya a nan, in ka duba za ka samu duk abin da kake so. To kaga dole ka tsaya ka zamanto kana karatu. In ka ga abu ka karance shi. Kuma yawancin rubutunmu muna rubuta shi da harshen Hausa. Ko kuma in muka yi muna sa Turanci a ƙar, a Turanci a sama da Hausa a ƙar, domin ita muke rubuta ta fi yawa. To tunda kuka zo nan cikin gurin nan, ba wanda ya karanci allon nan, ba wanda ya fahimci me za mu yi magana a kai, kawai kowa ya zo magana zai. Kuma wannan babban kuskure ne. Babban kuskure ne. Idan ka zo ka guri, abin da za ka fara kalla, ka kalli abin da ike rubuce a gurin, me ake so a tattauna. In ka karanta to za ka fahimci abu. Ina fata ko gari kuka je, wannan allon da ake sa a ƙofar gari, sunan garin, unguwoyin garin, main road ɗin garin, duka in ku karanta za ku je inda kuke so. To wannan hoto da kuka gan shi, kamar yadda kuka ga wannan hoto da kuka ga abin nan da muka rubuta, akwai hoton mamata Hausawa wanda Fulani suka kashe, akwai kuma Hausawa a tsaye akan su ne musu sallah. A ƙasansa akwai hoton, akwai rubutun da ɗan Zubair da iyi. A kusa da rubutun ɗan Zubair akwai ɗan Zubair a kusa da shi. Wannan shine jaruminmu ɗan Zubair. Ubangiji Allah ka fito da shi lafiya. Ɗan Zubair, wannan rubutu da iyi a lokacin nan gwagwarmaya ba ta yaɗu sosai kamar haka ba, kuma a lokacin nan akwai ilaƙa wacce a cikin rahin sani da 'ya'yan Fulani, da shi da 'ya'yan Fulani, wanda mu ba mu san a lokacin nan 'ya'yan Fulani ba ne. A sama akwai Aisha Buhari. Wannan shine ɗan Zubair. Ɗan Zubair da kuka gan shi, ba irin tarkon da ba a yi masa ba, Allah ya tsallake da shi da baya. Daga ƙarshe akwai wani ana ce masa Rabi'u Ruwan Godiya, yana tare da su Abdallah Abdallah. Wannan maganar ko da yaushe suna tattauna ta, sun ɗauka wata rana ba zan fito in yi maganar ba. Rabi'u Ruwan Godiya shine i sanadin aka samu lambar ɗan Zubair, aka yi tracking ɗinsa, yana Enugu yana kasuwancinsa. Aisha Buhari ta tura jirgi tun daga Abuja aka je Enugu aka ɗauko shi. Da aka je Enugu ma ba a san inda ike ba, lambar wayarsa aka yi connecting. Aka same shi, aka buga wa wani abokinsa kuma Bafulatani ne. Ya yi kiransa, ya zo shi, aka kama shi, aka kawo shi Abuja. Yau shekararsa 2 a rufe. Ɗan Zubair. Sa Abdallah Abdallah da Rabi'u Ruwan Godiya suna da hannu dumu-dumu a kama ɗan Zubair. Ban taɓa fitowa ne maganan nan ba, yanzu ma akan Aisha Buhari ta yi wata magana ce. Na ji suna ta faman maganganu, cece ku ce, cece ku ce, ai ba a san inda ike ba, ai kaza kaza kaza. Ɗan Zubair yana kurkuku ɗin Kuje. Ba shi da laifin komai, ba a kama shi da laifin komai ba, amma Aisha Buhari ta yi ƙarfi da ƙarfin mulkin mijinta a lokacin nan yana kan mulki. An kama wannan yaron ɗan dutse ɗin nan ba daɗewa. Ɗan Zubair yi wannan rubutun. Wancan yaro ɗan dutse da aka kama shi akan Bafulatani ne, a Haidara ta ci gida. Da aka gano Bafulatani ne, a jirgin sama aka ɗauko shi aka dawo da shi Dutse. Su Dr. Ali Tilde, kwamishinan ilimi na Bauchi, su ne suka je suka ce da Aisha Buhari ɗansu ne fa, ɗan Fulani ne, nan take aka sake shi.
Ɗan Zubair da yake ɗan Hausa ne ba a sake shi ba. To, ina so na ja hankalin matasa. Ɗan Zubair yau yana da shekara 2 a rufe. Lafiyarsa ƙalau insha Allah, kuma zai fito bi iznillah. Saboda alhamdulillah ba wani abu da aka kama shi wanda ya karya doka, an yi amfani da ƙarfin mulki ne. To a lokacin da Aisha Buhari ta sa aka kama shi, na fito na yi magana. Na fito ne magana. A lokacin nan Aisha Buhari ɗin duk wanda yake bibiya ta ya ji irin maganganun da na yi a kanta. To subhanallah, yanzu akan Buhari ya mutu, Aisha Buhari ta fito take cewa wai a yafe wa mijinta. Aisha Buhari, ai tsakanin mu da ke babu yafiya. Idan kika ce a yafe miki, wannan gawawwakin da suke kusa da ke, za ki je kabarinsu ki dawo da su duniya su yafe miki? Ko kwa 'ya'yan da aka maraitar za su yafe miki? Ko kwa tsofaffin da aka kashe 'ya'yansu aka bar su ba mai kula da su za su yafe miki? Ko kwa a'a matar da aka kashe mijinta aka batta da marayu? Ko kwa 'ya'yan da aka kashe uwa da uba aka bar su marayu? Wanne ne za suwa kike so su yafe miki? Ko kwa wanda kuka karya tattalin arzikin su? Ko kwa wanda kuka kaskanta kuka wulaƙanta? Ko kwa wanda kuka kora daga ƙauyukan su? Ko kwa wanda kuka binne da rai? Ko kwa wanda kuka dafa kuka bai iyaye su ci su ci ba aka kashe su? Ko kwa wanda kuka kai wa hari a masallaci? Ko kwa wanda kuka kai wa hari a coci? Wanne ne za su yafe muku? Aisha Buhari, ina tambayar ki. Tambayar ki nake, Aisha Buhari. Wannan tambaya ce nake wa Aisha Buhari. Ko ku a'a jinjiran da aka haife su bisan ma su Hausawa ba ne aka zuba wa karnukan ku na Fulani suka ci. Ko ku irin su ɗan Zubair, dubbannai irin su da 'ya'yan Hausa da wanda ba 'ya'yan Hausa ba, ba laifin tsaye ba zo kika kama kika rufe su. Ko ku wanda suke aiki a gurinki musu suka miki kama kika rufe su akan su ba su da gatan da za a ɗaura hoton su a live ai magana akan su, iyayen suna jin tsoro. Wanne kike so su yafe miki? Suwa kike so a yafe su yafe miki? An ɗora magana ta kuji abin da ta ce.
Baya. Muna fata in mun saba musu ko mun taka hakkinsu a ciki, watakila ba da sanin mai gidana ne ba, su yafe mana, amma muna musu godiya ba iyaka.
Ta zancen ba da sanin mai gidanki ba ne, ke ba dan matar Buhari ba ce, ba za ki ɗauka jirgi daga Abuja ya tafi Enugu ya ɗauki ɗan Zubair ya kawo shi Abuja ba. Aka yi caji bai laifi ba, kika ce a ajiye shi ba. Tunda baki same shi da laifi ba. Ga abin da ya rubuta nan. Ga rubutun nan da yi. Irin ɗan Zubair, ɗan Zubair da 'ya'yan Hausa da 'ya'yan ƙabilu da yawa wanda kika rufe. Da ke da Yusuf Bichi. Yusuf Bichi lokacin da ibar ofis ɗinsa, duk wanda suke aiki a ƙarƙashin ofis ɗinsa dariya suka kai, suna murna, suna kiɗa, suna waƙa, suna rairayi. To wa kike so ya yafe miki? Ɗan da bai gama shekara 25 ba kika kama shi, kika raba shi daga gurin aikinsa daga Enugu, kika ɗauko shi a jirgi jet aka kawo miki shi Abuja? Sauran al'umma matasa, ku kiyaye sa Abdallah Abdallah. Ku yi nesa da wani ana ce masa Rabi'u Ruwan Godiya, zan ɗora hotonsa da kayansa na Fulani. Rabi'u Ruwan Godiya wanda ya hanya aka kama ɗan Zubair, sai da i shiga jikina i shigar burtu har na bashi admin a Jaruma Hausa TV. A lokacin nan ɗan Zubair da shi da sauran waɗanda suke aiki sun ɗauka ɗan Zubair shi kaɗai ne, shi kaɗai yake aiki. Domin kama shi da aka yi so ake a rufe min baki, an ɗauka ɗan Zubair ne kawai yake yin aiki a Jaruma Hausa. Na ce ɗan Zubair i bashi admin. Ya bashi admin, in muka ɗora abu, duk abin da muka ɗora sai Rabi'u Ruwan Godiya ya cire shi. Duk abin da muka ɗora na wayar da kan Hausa sai Rabi'u Ruwan Godiya ya cire shi. Sai na ce da ɗan Zubair, Ka cire admin ɗin nan daga gurin Rabi'u Ruwan Godiya, domin babu wanda yake da admin baƙo a cikinmu sai shi. Da aka cire shi daga admin, shine ummal aba'isin gabar ɗan Zubair da ni da gabarmu da Rabi'u Ruwan Godiya. Ashe Rabi'u Ruwan Godiya tare suke da Abdallah Abdallah, an turo shi gurinmu ne don ika jin sirrinmu. To ni gaskiya ba ni da sirri. Duk abin da nake faɗa a dandali ko a bayan gida wannan zaka ji. Wani sa'in ma ka ji na bayan ya fi zafi. To bai samu komai a gurinmu ba. Ashe ya lallaɓa ya karɓi lambar ɗan Zubair. To da wannan lambar Rabi'u Ruwan Godiya ya sa aka yi tracking, yana Enugu yana kasuwancinsa, aka tura jirgi jet. Da jirgi jet aka ɗauko shi daga Enugu aka kawo shi Abuja. Don haka sa Abdallah Abdallah, kar ku ɗauka wai a'a neman kuɗi suke, ba neman kuɗi suke yi ba. Duk wani ɗan gwagwarmaya da ike neman 'yancin Hausa a shirye suke su halakar da shi. Ba yanda ba su yi ba ni su same ni. Sa Abdallah Abdallah sun turo min ya fi sau nawa. Don Allah a zo a haɗu a zauna. In ma ni ai nake so ne shugaba, in ma ni ce nake son shugabanci za su ba na ce ai ni ƙarshen ku nake so in gani, ba shugabanci ne a gabana ba, 'yancin Bahaushe. Don haka da Abdallah Abdallah da Shafi'u ‘yan Bello, ko kuma da ake ce da kansa Abu Yasmin Alhausawi Alfallati ne, ya aiki da ni shekara da wata 2, ana tura mar kuɗin data, akwai telolin a gona da sunansa da komai, bai isa ya musu ba. Kuma ya isa ya musu. Suna ji na ana kuma suna rikodin ɗin komai. Lokacin da in live suna zuwa su ji, kuma ina farin cikin haka ɗin. Muka yi aiki na shekara da wata 2, yana da YouTube yana sa mata ƙasar Hausa. Da ɗan Zubair da sauran group ɗina su nemi shi ma anan ya nemi ni. A Libya ike a wani lokacin yana ɗinki. Sai ice min in na zo ni, sai ya ce min in na zo ni Kano za ki bani in zo gidanki in gaida ke? Na ce me zai hana? Da izo shi Kano ko sati ba a yi ba da maganan nan, daga Libya ibar ta izo Kano. Sai ya buga min ya ce min ya zo. Shi inda ya faɗa min Shafi'u ce ya ce shi ɗan Haɗeja ne. To da na ce masa ai Haɗeja gida ce a guna, sai na ji kwanaki yana cewa ya zama ɗan Zamfara, wai shi ba Zamfare ne. Yana faɗa sunan wani mutum wai shi jikan wa'annan mutanen ne. Kuma da baki na ce min ɗan Haɗeja ne. Kuma duk wanda ya san Shafi'u ‘yan Bello ya san ɗan Haɗeja ne, haka yake cewa. Kuma ba ɗan Haɗejan ba ne, ba Fulatani ne. To ba wannan ne nake maganar ba. Da Shafi'u ‘yan Bello ni ma na fi shi tsiya, sai na ce to in ka zo ka Kano kai min magana. Da izo Kano a filin parking sai ido ka min waya ce yana filin parking, da mun ce in ce je can ɗin. Da ido ko min waya ce ya zo, na ce to ba ni mai hau a daidaita sahu, ka bani mai adaidaita sahu ya kawo ka gidana. Da ya hau a daidaita sahu ya buga min, sai na ce da mai adaidaita sahu ba ni shi. Da ya bani shi mai adaidaita sahu, sai na ce masa ka ce da wannan mai wannan wayar miyatta Allah ta fi shi sanin gidana. Da ya miƙa min wayar, wallahi ba a ɗauki minti 20 ba, duk aikin da muka yi na shekara da wata 2 ya zare shi a YouTube ɗinsa. Me isa in shi Bahaushe ne, dan na iya zo gidana zai cire aikin da imin. Kenan aikin da imin dama tarko ne dan izo gidana, isan inda nake a kashe ni. To wannan ina muku wani ne wanda yake so yadda yadda. Akwai Rabi'u Ruwan Godiya, akwai Shafi'u ‘yan Bello, wannan shine sunansa na gaskiya. Akwai Khalid Ikara wanda yake cewa Gimbiyar Hausa. Akwai Hausa Land Magazine ɗan Kabawa. Akwai Abdallah Abdallah, akwai TJ, akwai Abu Hafsat. Waɗannan duk wanda kuke so ku je ku yi ilaƙa da su, ni bana ce kar ku yi. Amma in ka san kai Bahaushe ne uwa da uba, ba ka da mace ba Fulatana, to kar ka amince da waɗannan mutane. Akwai Tijjani Imam, akwai Aliyu Ammani.
Su ɗan Asabe Barde, su Usman Amanga, su Hassan Musa Katsina. Kun gane ko? Waɗannan duk suna tare. Hassan Musa Katsina ɗan hannun daman manya-manyan Miyetti Allah ne, shi babban mamba ne a Miyetti Allah. Abdallah Abdallah har katin Miyetti Allah yana da shi, yana zuwa taron Miyetti Allah. Ba Fulatani ne uwa da uba, wanda yake so yadda yadda, wanda baya so ni fa cefanen kunu ce. Allah isa wanda yadda ma. Mu cefanen kunu ce. Ni idan aka ce, idan suna magana suna ce ina ce a yadda, ni ban taɓa ce a yadda ba. Duk ma wanda ya yadda da maganar nan tawa, Allah ya isa ban yafe mar ba. Ka zuba ido kawai. To wannan shine ɗan Zubair. Da aka kama shi, tim ɗina na Jaruma Hausa sai suka ce Hajiya mu ci gaba, na ce ba zan iya bare na a ɓace yake. Irin ne wajen wata 3 ban ɗora komai ba, suna ta celebrating ɗin cewa ai dama ɗan Zubair ne yake aiki. Wai shi yanzu fa ɗan Zubair an kama a matsayin wai shi yake min aiki a Jarumar Hausa. Kuma a wani lokaci ma ba ɗan Zubair ne shi kaɗai ba. To yanzu ɗan Zubair baya nan. Wa ake aikin? Ɗan Zubair baya nan. Shekarar sabi yanzu. Aisha Buhari ta ajiye shi. To wa ake aikin? In dai ɗan Zubair shi ake aikin Jaruma Hausa, to yanzu ba Jaruma Hausa ba. Ina da Alin Bajitami. Muna da ɓangaren Larabci. Duk shi ɗan Zubair shi kaɗai yake wannan abun? Aljani ne shi? Na farko ɗan Zubair bai san ma yanzu Jaruma Hausa tana aiki, ba ta aiki, bai san ma Alin Bajitamu ba, bai san ma shafuffukan mu na Larabci ba. A lokacin ɗan Zubair nan ba na fitowa live. Yaro ƙarami ko aure bai ba. Yadda da irin halinmu na Hausawa, na sha ce kai hankali, kar ka amince da su, kar ka amince da su. Sai Hajiya ai ba abin da suka isa su yi, ai ba wani abu muke yi ba na laifi, me suka isa su yi? Ai ba karya doka muke ba, ai ba zancen doka ba ne. Aisha Buhari ta yi aiki da kujerar mijinta. Aisha Buhari babu yafiya tsakankaninmu. Wannan da kika gan shi sai ya fi ki nisan kwana, domin wannan ya shiga tarihin Hausa. Wannan ɗan gwagwarmaya ne wanda aka rufe shi akan wannan rubutun da iyi. Ga rubutun da iyi nan akan wannan rubutun ne. Kuma wannan zai fito insha Allah, sai mai ido biyu ya gan shi, sai mun yi alfahari insha Allah. Wata rana sai an buga hotonsa a kuɗin Najeriya, domin yana cikin hero ɗin ƙabilar Hausa, ba Bahaushen da zai mance da shi insha Allah. Sai an buga hotonsa bi iznillah a kuɗin Najeriya ɗan Zubair, kuma sai ya fito mai ido biyu insha Allah sai ya gan shi. Muke da kike cewa wai a yafe wa mijinki, ba za a taɓa yafe mijinki ba.
Baya. Muna fata in mun saba musu ko mun taka hakkinsu a ciki, watakila ba da sanin mai gidana ne ba, su yafe mana, amma muna musu godiya ba iyaka.
Kina da 'ya'ya, kina da jikoki, kina da Yusuf. Yadda kika ƙona ran ɗan Zubair, kika ƙona ranmu, kika ƙona ran 'yan uwansa, kika ƙona ran ƙabilar Hausa, Allah ya ƙona ranki akan ɗanki Yusuf. In baki fito da shi ba. Allah ya ƙona ranki, ya ƙona ranki, ya ƙona ranki akan Zahara da 'ya'yanta in baki fito da shi ba. Allah ya ƙona ranki akan 'ya'yanki gaba ɗaya da kuma ɗanki Yusuf da kika fi so. Allah ya ƙona ranki Aisha Buhari akan Yusuf. Allah ya ƙona ranki, Allah ya sa hekin kukan jini akan Yusuf yadda kika ƙona ranmu akan ɗan Zubair. Allah ya ƙona ranki in baki fito da shi ba. Kar ki ɗauka duk abin da ake mun sani. Wanda suka ɗauke shi, a ina aka ajiye shi kafin a kashi daga Enugu. Mun sani. Bai karya doka ba, ba da makami aka gan shi ba. Bai faɗi abin da ya karya dokar Najeriya ba, ba juyin mulki i ba. Bahaushe ne, yana da ‘yancin ya rubutu a shafinsa ya nuna baƙin cikin da ake kashe al'ummarsa. Wannan kuma biki isa ki hana mu ba. Gashi ɗan Zubair baya nan, Jarumar Hausa ɗin da kike jin tsoro a lokacin da ɗan Zubair yana nan ma ba ta yi ƙarfi kamar haka ba. Ki shiga shafin Jarumar Hausa ki ga mutum dubu nawa ne yake bibiyar mu. In an kwan dai mi zancen malayoyi, Kuma ɗan Zubair sai ya fito. Allah ya ƙona ranki, Allah ya sa ki kuka akan Yusuf yadda kika sa ɗan Zubair iyayensa suka yi kuka a kansa in baki fito da shi ba. Allah ya nuna miki akan ƴaƴanki da jikokinki in baki fito da shi ba. Period. Yadda kuke kukan kin mijinki kike ce a yafe masa. Ba za mu yafe miki ɗan Zubair ba sai kin fito da shi. Ba za mu yafe miki ba sai kin fito da shi. Ba wanda i kama shi, ba duk abin da i samu ɗan Zubair ke ce. Kin aika an ɗauko shi a jet. Tun daga Enugu kika kawo shi Abuja. Daga Enugu da kika aka ɗauke shi aka kai shi Enugu, kwanansa nawa wannan awa nawa a Enugu, sannan aka ɗauko shi aka kawo shi Abuja. Duka mun sani. Ni uwa ce a gunsa. A shirye nake na mutu a kansa. Yauwa. Ba laifin komai ba. Bai karya dokar Najeriya ba, bai ce ai yaƙi ba, bai ce ai juyin mulki ba, bai ci kuɗin gwamnati ba, ba a kama shi da cin hanci da rashawa ba, ba a kama shi da laifin da ya karya dokar ƙasa ba. Laifinsa ɗaya akan Bahaushe ne, ana kashe al'ummarsa, an kashe ‘yan uwansa, an kashe danginsa, an kori iyayensa daga ƙauyukansu, ƙauyukansu ya zama kufai. Bai isa ya magana ba, da idan ya magana kika aika kin ɗauka wai gwagwarmaya a wannan lokacin za ta ƙare. Yau shekara nawa bayan kin kama ɗan Zubair an samu dubbannan ɗan Zubair sun fito. Ke kanki ai kin ga kin faɗa da kanki ai kin ce ke baki taɓa tsammani Hausa za su yi haka ba. Kin ɗauka da ki kama ɗan Zubair ni zan daina, ko kuma matasa bayan kin kama ɗan Zubair matasa nawa suka fito? Yanzu a Jaruma Hausa yaran da suke aiki ƙananu ne masu shekarun ɗan Zubair da kuma ƙannan ɗan Zubair, kuma 'ya'yan Hausa ne maza da mata, kuma sun san an kama wasu ma baƙin cikin an kama suka ce za su zo su yi, ba ki kama su ba Allah ya sa ki ƙuliƙulin kubura da su. 'Ya'yan Hausa sun daina jin tsoro. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a Jaruma Hausa ba yaro ɗaya ko yarinya ɗaya wallahi tallahi wacce take da aure, duka 'yan mata ne da samari. Kuma wallahi tallahi a alin bajitami wallahi tallahi babu yarinya ɗaya ko yaro ɗaya wacce suka yi aure. Na rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka yara ne matasa masu jini a jika kuma masu ilimi. Ya zaki da su? Ai abin ya fi ƙarfinki. Abin ba na ɗan Zubair ba ne. Ɗan Zubair yanzu ya riga ya zama mana kamar hero ɗinmu, ba ma kama ba ne, hero ɗinmu ne ɗan Zubair. Wannan da kika gan shi sai ya fi Buhari daraja da mutunci. Wannan in kika fito da shi ya yi shekaru ya tsufa, in ya mutu duk duniyar Hausa sai an tsaya an yi azumi na kwana 3. In Allah ya bashi nisan kwana, ‘ya'yansa sai sun yi alfahari da shi, ƙabilar Hausa sai mun yi alfahari da shi. Wannan da kika gan shi Bawa Jan Gwarzo ne. Wannan da kika gan shi Muhammadu Rumfa ne. Wannan da kika gan shi Muhammadu Makau ne. Wannan da kika gan shi Muhammadu Kanta ne. Wannan da kika gan shi Muhammadu Korau ne. Wannan da kika gan shi jikan Amina ne, jikan Sarauniya ‘yar Mangu ne, jikan Daurama ne. Don haka ya fi ƙarfinki. Ya fi ƙarfinki. Kin yi amfani da powerki. A yo ai kun ma kashe. Mutum nawa kuka kashe? Ba tsoro. Mu ɗanmu in yayi laifi mu muke sa hakunta shi. Duk abin da muke ba mu karya dokar Najeriya ba. Ba abin da muke faɗa wanda ya karya dokar ƙasar nan. Akan shi Bahaushe ne. To ya zaki da wanda suke ce sun ɗauki fansa? Kike neman gafara yanzu? A gun wa zaki nemi gafara? A gun mu? Ai babu gafara tsakanin mu da ke. Yan iskan na social media ƴaƴanku suna cewa ai ba mu santa ba, ai ƙarya take. Ke kin san ni, ki fito ki faɗa, ni kuma in fito in faɗa. In kin isa kan mijinki zama shugaban ƙasa. Za mu ci gaba da neman makami mu kare kanmu. Amma zancen yafiya babu tsakaninmu. Faɗa ne na ƙabilanci da mu da ku. Yawa, faɗa ne na ƙabilanci. Ki ce wai mu yafe miki. Mu yafe miki kamar ƙaƙa. Me ake nufi da yafiya? Wa i ɗaura gindin kashe mu? Wa i ɗaura gindin yanka mu? Wa i ɗaura gindin koranmu daga ƙauyukanmu? Ku ne. Gaba ce ta shekara 220 tsakanin mu da ku. Kuma kullum kuna rura wutarta.
Nufin ki kama ɗan Zubair wannan zai sa a daina gwagwarmaya? Ke ba ɗan Zubair ba, a yau ni a ce kin kashe ni, gwagwarmayar nan ba za ta tsaya ba. Kar ki ɓata lokacinki a banza. Ni a yau ki ce ki kashe ni, kina ɓata lokacinki. Bare na fi ƙarfinki, kina kan ma kina first lady, ba abin da kika iya da ni. Na ce tun a wani lokacin na fi ƙarfinki, na fi ƙarfinki, na fi ƙarfinki. Me kike da shi? Ha? A ƙasa ta kike. Ba ki da ilimin da nake da shi. Ba ki da experience rayuwa da nake da shi. Bambanci ɗaya, mijinki ya zama shugaban ƙasa, ya saci kuɗin al'umma. Amma kar ki ɗauka wai zan ɗaga ƙafa. Tsakaninmu ba ɗaga ƙafa. Na san mai tsakanin mu da ku.
Yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Wannan shine abin da kuke faɗa, mu ma mun san kun tsane mu. Mun sani. Mun sani. To amma abin da baki sani ba, ‘'ya'yanmu ba za su yafe ba. Me za a yafe miki? Wannan a za a yafe miki?
Yawa kuma suna ji ma kunne, suna jin abin da ake wa mata. Mace yanzu ga wata nan tana kuka, ta ce an kama yar uwarta. Ƙato bakwai sun kawa yar uwarta fyaɗe, fyaɗe, kuma sun kai bidiyotin sun ka tura ma 'ya'yanta. A wa mace fyaɗe ƙato bakwai, kuma a yi bidiyotin a tura ma 'ya'yanta. Me ake nufi? Me ake nufi?
Za ki iya ba mu ansa? Za ki iya ba mu ansa? Ki faɗa mana.
Ba haka suka koro mu daga mun san hijaban mu. Faranti ba mu ɗauko ba, taki, hatsi, abinci, ba abin da muka ɗauko. Muna biya suna kashi, suna halbin ƴaƴan mu, gawa ba ta ɗaukuwa. Ga gawar dangin mu muna kallo ba ta ɗaukuwa, ga su na muna kallo ƴaƴa, ni kaina na ƴaƴa biyu suka kashe mani. Ƴaƴa biyu suka kashe mani, ina kallo ya daga nan aka je da motoci aka ɗauko gawar yake. Ina kallo ina gudu na hawa wani layi ana ce mai gulbi, a nan suka halba, a nan suka kashe mani ƴaƴa cikin daji. Mutanen na taimaka a yaƙe mu da su, a an zama makaman nan. Makaman nan sun dame mu. A dare na Allah ga wulakanci su ne ma mata, ga kayan da muka baro an kwashe. Taki, hatsi, yau haka muka dira nan a cikin karamar hukumar na ta Faskari, haka muka dira. Abin da za mu ci, ga noma, an gyara gonaki an kaibe, sun ce ba za mu yi noma ba. Ba za mu yi noma ba, sun kaibe. Sun mun kaibe gonaki, maza mu na nan na ta tabele cikin gari. Suna kuka, suna karawa. Ba su ci, ba su sha, mu kama abincin an ba mu. In mun tuna da wahala da muka baro gida, abincin bai hada mama.
Lokacin da aka ce a sa Buhari a list ɗin 'yan ta'adda, me kika ce? Ce kuka ce ba za ku sa su ba. Lokacin da aka ƙona 'yan uwanmu a mota, kina ina?
Allah, yadda mutanen da suka ƙyale ana ƙone mutane, Allah ka tura wutan nan gidajensu. Allah, kai da ikonka, Allah ka tura wuta gidajensu. Allah ka tura wuta a cikin jiragen da suke yawo da su. Allah ka tura gida wuta ita ko ina, yadda talaka sun ka sha wuta, Allah ka kawo su sha wuta tun da nan duniya kamin a zo lahira. Allah ka kawo musu irin wutan nan da sun ka bari talakawa na shan da. Allah ka kawo musu ita. Allah, bala'in da sun ka ƙyale mutane cikin shi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawo musu shi. Allah, yadda suka sha jinin talakawa ana zubarwa, ya Allah ka zubar da jinin su. Allah ka wace al'amarin su. Allah ka wace dukiyoyin su. Allah ka saukar da bala'i da musiba a cikin su. Allah ka kawo musu kaskanci sama da ƙasa. Ya Allah, bala'o'in da ka aje, ya Allah ka turo musu su. Ya Allah, hankuri gare ka, ya Allah ka gwada mana ƙarshen waɗanga mutane. Allah ka gaggauta saukar musu da bala'i, ya Allah. Ya Allah ka gaggauta saukar musu da bala'i. Allah ka gaggauta saukar musu da musiba. Allah ka gaggauta kawo musu kaskanci. Allah ka gaggauta kawo musu fitina. Allah, sun zalunce mu, sun ci amanar mu, sun zubar da jinin talakawa ga banza. Yau waɗanga da aka ƙone cikin mota guda akwai ɗayan gidan mutum 10, ɗayan gida guda. Mutum 10 ɗayan gida guda sun ƙone. Shin yau wani irin bala'i wannan gida bai shiga ciki ba? Allah, yadda gidan nan na mutum 10 sun ƙone cikin gida guda, Allah yadda gidan nan ya zama, Allah ka mai da gidan waɗanga shugabanni a zalumai haka. Allah ka mai da gidajen su kangaye, ya Allah. Ka mai da gidajen su kangaye. Allah ka mai da matan su gwamnaye. Allah ka mai da 'ya'yan su marayi yadda ɗayan talaka suka zama marayi. Allah ka wulaƙantar da su yadda gidajen mutane suka zama.
Aisha Buhari, na ce zan ɗora miki da yawa abin.
Wasu da lamarin ya faru a idanunsu da suka zanta da mu sun alakanta harin da kafa ƙungiyar 'yan sa kai a ƙauyen da kuma yaudarar su da wani Fulani ya yi musu.
A ranar da ma abin zai gudana ya faru, akwai ɗaya daga cikin Fulanin da sai da ya zo nan ya nuna mana da cewa za su yi baki saboda akwai biki wanda za a yi shi su. To za su yi baki, don Allah ko da sun shigo cikin garin mu yin wasu 'yan saye-saye, kada mu damu, kada kuma mu ce musu komai. Karfe 1 na rana kawai sai kukan bindigogi mun ka fara ji, sun fara hitowa daga gabacin, daga wajen gidajen su sun ka taso muna.
Sai mun ka shiga babura tahi mashin akalla zai kai 100. Sai mun ka ko da mun ka duba zama ga sunan ku sun danno, sai suka tsaya bakin gari, sai aka turo guda uku da zuwa da kakin su sojoji duka da suka zo cikin garinmu, babu abin da sun kai baya.
Abin da aka ware, sun ɗauka mana wani mata, suka ce sai an ba su 1,230,000. Aka ba su, sai suka sake zuwa suka ɗauki wani yaro da sabon mashin, suka ce sai an ba su miliyan 2. Mun ka ce mun gaji da haɗa musu kuɗi, ba za a ba su wannan kuɗin ba. Washe gari sai suka dawo, aka yi wuta da su suka koma. Bayan haka nan shine ba su sake dawo ba sai wannan zuwa da suka yi. A yanzu haka maganar nake da kai, sun kashe babana, sun kashe yayan babana, sun kashe kawuna, sun kashe ƙanina. Ni kaɗai rage ce ƙanina biyu suna ban san me suke ba.
Suwaye za su yafe miki? Aisha Buhari, suwaye za su yafe miki? Wa'annan da kuka sa aka kashe su lokacin da aka ƙona mutum 42 a wannan lokacin, mijinki da kike neman yanzu a yafe mar ya hau jirgi ita Legas zai ƙaddamar da littafi. Aisha Buhari, Daura ƙasar Hausa ce, ba ƙasar Fulani ba ce. Na san ba ki da ilimi sosai, don baki ma digiri ba sai da mijinki ya zama shugaban ƙasa. Amma ina so, tunda kina yawan zuwa London, na san ke iyakar ki London. Ki ƙoƙari ki je Spain. In kin je ki Spain, ki ƙoƙari a kai ki inda daular Andalus ta yi ta'addanci irin naku na Fulani. Shekaru 800 da wajen 20. Ki je Alhambra Palace, ki je ki kallo, ki kallon legacy ɗinsu. Su da ke suna da gine-gine, amma ba sa nan bayan shekara 800. Aisha Buhari, haka kuma za ku zama tarihi a ƙasar Hausa, in ji ni Kaltum Allin Baji ta mi 'yar kyawa a kyawa 'yar tsangaya a tsangaya 'yar babban gida. Ke kin san gidan. Ai kin tura Yusuf Bichi ko kuma kin tura zaratanku na DSS, sun ga gidan. Sun ga gidan. Idan duka waɗanda nake magana ba su san ni ba, ke kin san ni kuma kin san gidanmu. A naki nufin za ki iya kama ni ki ɗauki hoto da ni. Ina nan dai a stylist woman. Ina nan da stylist ɗina kamar yadda kika san ni. Ba kuma yadda za ki da ni. Subhanallah. Yau na ga bayan ku, domin a yau ke ba komai bacci. A ran da mijinki i sauka, na ce miki ba zan ƙara magana a kanki ba, domin ni ba na magana da mai rauni, domin ke mai rauni ce. Tun kafin mijinki mutu ke mai rauni ce a gabana. Lokacin da mijinki ina kan karagar mulki, to zan miki magana akan kina ganin ke ce first lady. A wannan lokacin ma ce in ce miki last lady. Do you remember? Saboda haka ki daina neman gafara. Tsakanin Fulani da Hausa babu gafara, akwai ɗaukar fansa. Ba iya addu'a da Allah ya isa ba ne, akwai ɗaukar fansa. Akwai ɗaukar fansa.
Abin ko daɗin faɗi baya da. A tare mota da mutane a ciki, a kunna mata wuta, kuma a tsare da bindigogi ga wanda ya ido. Dole ne, ba wai kuɗin aka buƙata ba, buƙata ne a kashe. Kuma kashin wulakanci, a ƙone mutane da wuta. Wagga matsalar rashin imani ya riga ya kai duk inda ya kai.
Tabbas.
Rashin imanin ku ƙabilar Fulani akan ƙabilar Hausa ya kai duk inda ya kai. Amma ba komai shi. Ba komai. Abin da i baka tsoro wataran zai baka tausayi. Abin da i baka tausayi wataran zai baka tsoro. Aisha Buhari, baki taɓa tsammanin kina kan karagar mulki Bahaushiya ta mayar miki da martani ba. Domin a lokacin da muna gogayya ba ku taɓa tsammanin ni Bahaushiya ba ce. Saboda ba ni da ilaƙa da ke. Sai dai hai hai daga nisa nisa. Kin ga ko duniyar yadda take? Saboda haka ni Alin Baji ta na fi ƙarfin ki, mijinki ma yana shugaban ƙasa, bare yanzu da kika zama abar tausayi. Domin ke abar tausayi ce. Domin ko a yau na mutu ni, ‘'yan uwana ba za su fito su ce suna neman gafarar 'yan Najeriya ba. Don ba wa 'yan Najeriya komai ba. Ko a yau ɗan Zubair ya mutu, ba za mu fito mu ce a nemi gafarar 'yan Najeriya ba, domin bai wa 'yan Najeriya komai ba sai alheri. Don haka na fi ki, kuma kwana na sai ya fi na Buhari tsawo a duniya. Wannan tabbaci nake baki. Saboda ni Alin Baji ta mici. A ƙasa ta kike, ke kuwa ba ki da tushe, ba ki da asali, ba ki da ƙasa, ba ki da al'ada, ba ki da tufafi, ba ki da abinci, ba ki da tarihi. Hatta harshen ki ba kya iya cin abinci da shi sai kin yi magana da harshen Hausa. Tsaya in je gurin Gumi in tabbatar miki abin da nake faɗa. Gumi, me asalin Fulani? Faɗa a Aisha Buhari in bata sani ba.
Fulani ba san asalin su ba.
Maimaita mata.
Fulani ba san asalin su ba.
To kuma kin san har abada duhu ba zai iya haske ba. Ƙarya ta fi gaskiya. Alheri ya fi sharri. Ɗan halar ya fi ɗan haram. Ɗan gida ya fi agola. Agola baya rabon gado. Mai guri ne izo, mai tabarma dole ya naɗe. Lokaci ne. Duk abin da kika ga a duniya yana da ƙarshe. Mijinki da aka ce a sa Fulani a list ɗin 'yan ta'adda, ce ice ba za a sa su ba. A lokacin da aka kashe 'yarku a Kano, kuma ɗanku ne Bafulatani, ce kika ce a daddatsa yaron. Fantamu ma haka, jirgi ya hau Fantamu tun daga Abuja izo nan Kano iwa 'yar uwarku gaisuwa, yarinya ɗaya aka kashe, kuka tashi duniya gaba ɗaya. Mu ku ana zubar da jininmu, yau kina neman mu yafe miki, ba za mu yafe wa Buhari ba. Tsakaninmu da Buhari babu yafiya, domin da aka ce a sa su a list ɗin 'yan ta'adda ya hana, a yaƙe su ya hana. Da haka mu ba mu zargi sojojin Najeriya ba, domin sojojin Najeriya zarata ne.
Yan sojan dubu nawa an gare mu Najeriya? Duk waɗannan da a cikin daji su nawa ne? Ba wanda an da training. Iyaka ko da sama aka jeho musu bindiga, ko da cikin ƙasa ta hitowa, ko dan sabaran nan ka haihuwar bindiga, ko shanunsu ka haihuwa. Bindigar da ya samo ta ɗaya sun kai da rana tsaka, ba wanda ya musu training. Ko suna training? To ya za a ce mana sun rinjaye sojojin Najeriya? To wai mun jawo duk wanga abu ya zan a sun ka gagara. Wallahi kalma guda ce. Wasu sun ka buɗe baki sun ka ce ba su yadda ana kashin Fillanin nan ba, ƴan uwansu ne, a bakashin su. Amma maimakon su yi musu magana, ku ko ku bar kashin mutane, ku bar wa matan mutane fyaɗe, ku bar an san mutane kuɗi kuɗi ga mutane, ku bar ɗaukar mutane kuna zuwa daji, sun haka ido sun ka sa musu. Na rantse da Allah ni ban bambanta wa'in ga mutane da Fir'auna ba.
Ko Fir'auna bai abin da kuka yi ba, Aisha Buhari. Domin Fir'auna ba ƙabila guda ake so i shafe ba. Aisha Buhari, ba laifin Bahaushe ba ne ko ba ku da asali. Aisha Buhari, ba laifin Bahaushe ba ne Allah ya la'ance ku. Aisha Buhari, ba laifin Bahaushe ba ne Allah ya haramta muku ku samu daraja da mutunci da ɗaukaka idan duniya. Duk inda kuke ba ku da daraja, ba ku da mutunci. Ki ga abin da ake muku a Mali, a Burkina Faso. Ki ga a Ghana yadda ake ɗora ku a lori ake korar ku daga ƙasar. To haka wannan abin zai faru a ƙasar Hausa, Aisha, bi iznillah. Sunana Kaltum Alin Bajitami, kin fi kowa sani na.